Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Tafiya. Ki fito mu tafi. Kin san fa ina da uzuri a ofis.
Gani nan, gani nan, mayafi na tsaya ɗaukowa.
Da kin huta yanzu. Da sai dai ki ji kiɗa ba. Da tafiya ta zan yi in yaso kitson Aisha na ci.
Ka gode wa Allah matar ta kama mai son kwalliya ce. Dan wa ake kwalliya?
Idan
To kuma?
Kin ga ki ce mu tafi. In na daka ta taki yanzu sai ki buɗe wani sabon shafin hira a nan wurin. Dubo ƙofar. Mu je ai a gaban sa kai. Wallahi.
A'a.
Baka ne?
Ya gida? Eh to masha Allah. Ya lafiya? Ma fa da yake in dai ya dawo ma haɗu na fesa masa, amma akwai matsala.
To ke kuma da zaki shiga ciki me kuma ya zagayo da ke?
To kuɗin kitson.
Kuɗin kitso kuma? Jan baki ne dai irin naki. Ni kin san ba kashi nake yawo da shi ba. Ina yi miki transfer ba shikenan ba.
Na ce yau in za ka taho da Allah ka taho mana da nama da wani abun kashe kwaɗayi, so nake in baka mamaki.
Allah ya shirye ki Safiya, in biki bani mamaki ba ni na baki ai. Tafi malama ki je a yi kitso sai kin dawo.
Allah ya kare min kai.
Thank you. Ta ya rabbal alamin. Subhanallah. Ya aka yi ba sa takardar na a ciki ba? Oh my God. Yanda aka yi. Tana gida.
Ne ban san ciki ba. Ba zama wata da ba abin da zai iya yiwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Allah.
Barka dai.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ya lamura?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah.
Na ga kun fita kuma na ga ka dawo kai kaɗai, lafiya dai ko?
Wato lamarin ne mantuwa nai. Ina ta sauri sauri kaga gashi kuma na dawo gidan ashe mu kullun na manta ma na bar shi a hannunta. Kuma sai kiran wayarta nake a biya gagara. Jakata ma gaba ɗaya kaga ofis na bata.
Asha asha ba da lamarin mata ne ai sai haƙuri.
Kaga. Na san ku kiyaye ka ba a rasa ku da dan wani spare key din. Baka da wani mukullin da Allah a bani in buɗe, ko kuma inda yanda za a yi ni in bige a bige min ƙofar nan. In shiga na ɗauki uzuri na saboda abin da zan ɗauka na da matuƙar muhimmanci. Alabashi daga baya a gyara.
A yi haka kuma ai ba a yi haka ba. A yi a dai yi uzuri, ka san sha'anin mata sai haƙuri. To ni kaina dai kwana biyun nan eh haka dai akwai ɗan baƙon al'amari da nake gani a gidan naka. To dai abu ne ka san mu mun yi ƙaurin suna da kai magana sai a ce sa ido, shi yasa kawai dai na ɗan yi shiru.
Kamar ya? Dan sa ido, da Allah ka fito kamar bayani. Kuma kawai saboda za a ce ka yi sa ido shikenan kuma sai kana kallon gaskiya sai ka rufe ta. Ka gaya min mana, kai ban haka ne ai ke ma nan kai ma ka zama baka da amana kenan. Inda har za ga abin da zai cutar da mutane, ko kai fa muka dogara da kai a matsayinka na wanda yake kula da gidajen. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gaya min me yake faruwa.
Gaskiya dai Alhaji, yau aƙalla kusan sati ɗaya kenan ina ganin wani al'amari wanda bai kamata ba, kuma wannan abin tabbas.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
A barka dai.
Yawwa, ya gari?
Lafiya lau.
Sai an jima.
Ya gida, kin gani sai yanzu ko?
Wallahi.
To na iso.
Sannu da zuwa, ya kake?
Lafiya kalau.
To sannu shi wannan.
Shi ke nan ce.
Yawwa.
A gaida mutanen ne. Ba komai.
Sai gobe.
To sai gobe ko? To na gode sosai. A gaida gida.
Ya gida.
Lafiya ƙalau da su da kake.
Sai
Gaskiya dai ka ɓata lokaci. To, shigo.
To haka dai da ka fita shi ma sai ya zo a yi ta abin nan, amma ba ka matsa ba.
Idan wannan abin ya tabbata gaskiya ne, to wannan yarinyar ba zan biyo mata da daɗi ba. Wannan ya ci mutunci na. Ina tawa babban riga a fanza a wafi. Ashe ni ga kallon da ake mun?
A'a, Alhaji ai ba a yi haka ba, ni ina ganin kar a yi hukunci cikin fushi, amma in dai wani baka san shi ba, baka da alaƙa da shi, to kullum wannan lokacin yake zuwa. In dai ba wani gagarumin uzuri ba, za ka iya ɗan matsar da motar ka zuwa inda muke ginin nan, na san ba jima wannan za ka iya ganin shi yanzu.
Sawun giwa na take na raƙumi. Duk uzurin nan zan iya ajiye shi. Matuƙar zan kama wannan tantirin. Ba abin da ba zan yi ba. Haka, mu je kawai.
Yawwa, to abin nan.
Kana.
Wallahi ba haka ba.
Maci amana, ai magani shi.
Ɗan iska, mara mutunci munafiki.
Mara mutum. Cin amana bai ba.
A rasa wanda zai zo gidana sai wannan hajaran majaran da shi.
A wajen naka.
Wannan. Abin da za mu yi da kai ɗan na sayi, ka je ka nemo min 'yan sanda.
Eh, ina jin ka. Yawwa, yawwa, shi ne maganin sa.
Shi kuma kulle shi zan yi a nan.
Eh,
Ita ma dai munafukar zan je in tone ta.
gaskiya ne sun cancanci hukunci, bari in ji.
Bari in duba kulle na.
To, to, to. Ɗan iska annabi ne. Maciya amana. Yawwa, yau.
Ga kulle shi a ciki.
Da Allah nan gidan zaka shiga ka ce da Allah ana kiran Safiya.
To.
Wai an ce ba Safiya a nan gidan.
A'a, ai dama ba a gidan take ba. Ka ce da Allah wadda ta zo kitso ɗazu, kitso ta zo yayi.
To.
Eh.
Wai an ce ba a kitso a gidan kwata-kwata.
Kamar ya? Shikenan, je ka maka albarka.
Kar ki manta fa ki gaya min.
Kamar ya gaya mishi. Kina ji? Faɗa mishi da bakin ki ba.
Yaya kuke ta tambal-tambal da ni ne? A gaya mana menene ake ta ɓoye-ɓoye?
Wallahi dama akwai wata 'yar uwar babanmu da take riƙo a gidanta. To ta koma gidansu ne, yarinyar ta girma za a yi bikinta. Shine da su Umma da duka ƙawayenmu za mu taru mu tafi. Shine mutumiyar ta ce tana so ta je, na ce ta gaya min.
Tunda kun sako su Umma ciki, ai ba ni da wata hujja da zan ce kuma ba zan ba da dama a tafi ba. Allah ya kai mu, kuma zan haɗa da kuɗin mota saboda ni ma a haɗu da ni a cikin ladan ziyara. Kenan ma ba gidan kika dawo ba.
Wannan kaɗan ma kenan na bazar da kai. Wannan banda na tura a kira jami'an tsaro da kai na zan iya kashe shi. Amma duk da haka ba zan baka haka ba, kan su zo sai na karkarya ka tukuna. Kamata in samu doki. In fara ɓulle ɗin iska tukuna. Ai ba kamar da ku ba tukuna. Bacci ma kake yi? Ya na ga kudaje na sun turi a ƙasa.
Yaya?
Baban mace ta ce Safiya ta yi mata kuka miyar ta ta tsinke.
Ba mata nan gaba ɗaya. A tafi.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Ba haka nan Allah, ai sai ka tsorata mutum.
Shigo, bismillah.
Salamu alaikum.
Safiya. Ba wani Safiya. Munafuka algunguma, dama neman ku nake yi. Allah ya sa ga kwartan naku da ke da kuma ita ma kanta.
Nasir, kana cikin hayyacinka kuwa?
Rufe min baki ko kwaɗa miki mari. Mahaukaci ne ni? Mayaudariya? Alhamdulillah. Ke?
Nasir.
Inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina na yi takaici da ban tashi ganin ki ba sai a wannan ranar da nake shirin hukunta wannan munafukar yarinyar.
Ita munafuka ko kai munafiki? Nasir, na yi dakace ɗin haihuwarka. Da a ce ba kai na haifa a cikina ba, wannan yarinya ita na haifa. Irin kyautatawa da ta min, Nasir, ka banzatar da ni, ka manta da ni a rayuwa, ina matsayin mahaifiyarka.
Haba inna, kin san me ta min ko yarinyar nan?
Me ta maka? Ba abin da ta maka, mutuniyar arziki ce.
Nasir, ka yi haƙuri. Na san baka cikin hayyacinka. Amma za ka tuna na ce maka yau ce ranar da zan baka mamaki? To ba iya wannan ne abin mamakin ba. Za ka iya tuna sau nawa nake cewa ka kai ni garinku in gana da mahaifiyarka?
Da alama dai abin nan yana ma daɗi.
Alhamdulillah ala zalika.
Ni ko Abban Anwar, ba dan kar ka ji ba daɗi ba, da na sake tambayan ka abin da na daɗe ina tambayan ka.
Safiya, me yasa kike so sai kin dawo min da abin da na jima da wuce shi a rayuwata? Ni ma kike dawo min da tsohon ciwon da nake ji cewa a raina na warke daga cikin.
Kai haƙuri. A yanzu baka da wani wajen ajiyan sirrinka da ya wuce wajena. Sannan baka da abokin shawara sama da ni. Ko da ba za ka kai ni garinku ba, ka daure ka sanar da ni dalilin da yasa in aka maka maganar ƙauyenku ranka yake ɓaci. Duk da kuwa mahaifiyarka tana raye.
Ya gafarta malam.
Man Sani. An ƙaraso lafiya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah. Amma kun sha hanya.
Ai Allah ramma, ai tafiyar nan ma ta mana sauƙi. Domin da asalatin nan muka taso fa.
Ƙwarai da gaske.
Ai duk wani isan gun nan.
Garerai.
Aka ce yanzu daga asuba zuwa yanzu a ce an zo. Ai dole jinji da kai. Ni kaina fa ana tafiya, amma in ka san taɓa direba in ce dakata.
Kuma tafiya ce kamar ta ɗan yi sauƙi ma. Kai ɗan tala. Zo nan. Shiga cikin ga ƴar Sani. Na yi baƙi. A zubo ruwa a kawo musu.
Malam, barka da ƙoƙari. Ya gajiya, ya ƙoƙari. Madalla, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wannan shine yaro.
Ai Wannan shine yaron dama da nake ma magana za a kawo. To alhamdulillah. Kamar yadda ka sani,
Na'am.
Malam Isiya, kai ka fi kowa sanin halin gidanmu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, tunda ni kaina tunda aka kawo ni makarantar nan, ka san ko iya shekarun da na yi sannan na koma gida.
Ƙwarai da gaske.
To don haka ga wannan yaro Nasir, na kawo shi ne kamar yadda ni ma mahaifina ya kawo ni makarantar nan. Saboda a matsayinka na ɗan musulmi ba ka da wata daraja wacce ta fice ka tsaya ka karanci Alƙur'ani mai tsarki.
Wannan haka yake.
To don haka Malam Isiya, wannan yaro Nasir ina son ya zauna a nan shi ma ya karanci wannan kundi mai ɗimbin daraja, watan Alƙur'anin nan mai tsarki.
Na'am. Malam Sani, wanda isan darajar Alƙur'ani shi yake neman sa.
Gaskiya ne.
Wanda isan darajar shinkafa shi ke zuba mata miya ya ci.
Gaskiya eh, ji maganar Bahaushe ba Allah sarki malam. Gaskiya ne.
Nasiru,
Na'am malam.
wannan gata da ubanka yi maka, ka daure ka kula, ka fidda ubanka kunya. Kafin mai gidan nan ya rasu, shi malam kenan. Tare muka yi karatu da ubanka a nan makaranta, a wannan bigire.
Allah sarki. Ina ɗan ba shi labari, na ɗan ba shi tarihi.
Tun malam na da rai, ina ƙanƙani na ina ji da shi.
Allah sarki. Allahu akbar.
Ina almajiri, na zama ƙolo, na zama gaddi, na zama titi'iri, na zama na zama mahiru, na zama gangaren, sannan aka yi min gwani.
Sarki. Duk ka ji fa malam, ka ji fa na man Nasir. Allah sarki ne.
Haka daki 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 din abu ne. Yanzu cikin nan wannan wanda ke kaje na karatu ɗan tala ne. Da zan ce maka ya ɗauko maka, yana nan nema na rubuta nawa Alƙur'ani.
Allah sarki. Allah shiga bata malam. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Akwai bayani akan wannan yaro Nasir.
Na'am.
Kai ka sani Allah shaida ne, kai ma shaida ne. Wannan ni mu asalin gidanmu ba a ɗaukar yaro a kai shi makaranta allo idan yi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ba tare da ya samu abin da aka kai shi nema ba. To don haka wannan yaro Nasir, don Allah don annabi ga amana nan na baka na danƙa maka. Kada iso ma ko da da ganin gida ko me aka yi a gida ba na son izo kai ko kwana na ne ya ƙare na mutu.
Na'am.
To ba na son a kawo wannan yaro Nasir ganin gida. In ka ga ya zo gida to ka tabbatar ya samu hadda wannan kundi watan Alƙur'ani mai girma ya haddace shi ya san komai, to wannan la asa.
Hadda ko ku sauka.
I zamanto ya haddace Alƙur'ani malam kamar yadda ni ma mahaifina ya ɗauko ni ya kawo ni makarantar nan.
To ka ji Nasiru.
Eh.
To ka yi haƙuri Nasir, mu ma haka aka yi mana.
Allah ya mana albarka.
Amma abu malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam.
Allah ya mana jagora. Yawwa.
Ai makaranta almalan ga wannan.
To hada hidima haka?
Ya haba.
To masha Allah. Masha Allah.
Allah ya rufa asiri.
Allah ya albarka.
Amma Allah ya saka da alheri.
Allah ya albarka.
To ni zan zo mu koma tunda ka san hanyar da nisa.
Ƙwarai da gaske.
Eh, hanyar da nisa. To Nasir, Nasir kai haƙuri Nasir.
Nasiru, Nasiru, akwai gatan da wuce wannan da tsawon ka maka?
Kai haƙuri dan Allah. Ya za ka yi mu ma ka muka taso muka gani. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Nasir. Ka yi haƙuri. Ba mutuwa ne ba, ina nan.
Kai ɗan tala. Ɗan tala. Yaron nan kai cikin ɗalibai ɗan uwansa, ɗan uwansa.
Allah ya taimaka.
Kayan sa karate masa a ɗaki.
Allah ya taimaka. Nasir ka dage. Ka dage. Ya zan yi.
A sauka lafiya.
To madalla na gode.
Allah ya tsare.
Na gode kai haƙuri na gane.
Ai wannan kukan da kake yi karya min da zuciya kake.
Ya a tunanin da na yi. Mu ma haka muka yi.
Ba sani je ka dai ka ɗau amana ka ajiye a gurbinta.
To madalla. Madalla na gode Allah saka da alheri.
In Allah ya ɗanka zai samu wani littafi mai girma.
Allah ya sa da alfarma annabi. Allah ya sa da alfarma annabi.
Yau yara muka yi babbaƙi, muka yi farfari, muka yi biye, muka san baƙi, ake haka muka dinga yi daki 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 har muka zama gangaren, muka zama gwani.
Mu ma muka
Allah ya taimake mu. Allah ya mana jagora.
Allah ya gafarta malam.
Na.
Ya gida, ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah malam Sani. Alhamdulillah.
Allah ne saka da alkhairi. Ya Nasir.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ai yana nan ina karatu.
To alhamdulillah.
Eh, wato yaro yayi basira.
Allah sarki.
Kamar taka.
Alaikum salam. A'a, barka dai. Lafiya lau. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah ya ƙaro buɗi. A'a.
Ga malam.
Haji Nasir.
Eh.
Ka ganka. To Allah, ina wata wuya a nan. Nan muka zo, a nan aka kawo mu. A nan muka girma, muka yi wayo. Duk karatun da ka ji ina faman rarikawa a zaure. Nan makaranta, a nan na same ta, a wannan makaranta. Ka dage, ka dage, ba wani abu da yafi mutunci, yafi alheri a gun ka ɗan musulmi, abin da ya fice wannan karatun Alƙur'ani. Yanzu ma abin da ya kawo ni, na sa na ɗan raɓo in ganka ka ɗan yi farin ciki. A'a, in gyatin maka ce ta haihu. Eh, ita ce ta haihu, an samu namiji, ka samu ƙane. Eh, shine na zo ɗan cikin, na shigo cikin gari, ɗan sai kayan, ɗan sai abin da za a yi suna. Sai shi to ban ƙara so in zo in ganka. Allah ya taimaka.
Bari in ɗauko kayana mu tafi.
A'a,
kai, Nasiru. Matar ubanka ce.
Ai ba tafiya zami ba. Ba tafiya zami ba.
Baka ji abin da tsohonka ya faɗa ba ne a nan gurin? Ice ba za ka je gida ba, kai da gida haihata haihata, sai ran da ka sauke Alƙur'ani kuma kai hadda.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai hadda.
Gaskiya ne. Haka
Ni in ta kawo za a biya, ba za ka koma gida ba ma sai ka rubuta naka ka tafi da shi.
To malam, ina wani magana ta taka? Ai malam, ai abin da kake so shi ne, ba kuka za ka yi ba Nasiru. Ba kuka za ka yi malam Nasir. Shi ne gatan da na kawo ka. Da na san zan sa ka kuka, to ba zan zo ba.
Kai, kai, nace dubi nan.
To,
Kai da ake neman 60 a gurinka, ko biyu ba kai ba?
Allah, Allah.
Kai ɗan tala. Shiga da shi.
Ka yi haƙuri, in kana min irin wannan ba zan ga zuwa ba. Ba zan ga zuwa ina ganin ka ba in kana irin wannan. Ka yi haƙuri Nasir. Ikon Allah. Ai da ka ce har ya fara nisan nan, baka jin ni wani farin ciki izo min cikin zuciya ba.
Ai wato yaronka.
Eh.
Malam Nasiru, abin da ya sa na kira ka, akwai batu da nake so in gaya maka, amma sai an ɗauki dutsen haƙuri an danna zuciya da shi. Ka ji ko? Gama karatunka lafiya ƙalau yake tafiya, kuma so nake yi ka yi karatu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Jiya an turo min shi ne gidanku Allah ya masa rasuwa. A'a, ba kuka za ka yi ba, haƙuri za ka yi. Addu'a ike da buƙata yanzu ita za ka yi. Ka gane Nasiru? Ni yanzu zan tafi da yamman nan. Idan Allah ya kai mu gobe, idan aka yi addu'a uku zan dawo. Amma kada a yi wasa da karatu. Ka ji ko? Yauwa, don haka na tafi ni.
Zan bi ka.
A, Kabir ina? Baka ji wasicin tsohonka ba ne? Ice ko shi ya mutu bai so ya ji ƙafarka cikin garin nan. Ke neman 60 a gurinka? Kana cikin ko kuluhiya baka je ba, yaro kuma ka ce za ka abin nan? Nasiru, shige ka koma ciki, ka ji ko?
Ni wallahi sai na je.
Kai, Nasiru, iya shegen da za ka yi min kenan? Wato ka sha mai binni, ka miƙe ƙafa. Malam ka ci kwikwiyo, ni ka ci kwikwiyo. Ko? Ba zan tafi ba. Kai, shige ka tafi. Ba za ka koma ba? Bi na ko za ka yi? Ɗan tala! Ɗan tala! Ya kenan! Shiga da Nasiru ciki. Idan ya ƙi, ka buge shi. Ba za ka cika ni ba? Sai haƙuri. Ni ma na haka muka rayu.
Ni ma mai gidan da irin su haka ne haƙurin.
Tun daga wannan lokaci na ƙudurce a raina, tunda su ma ba sa buƙatar jini na, da haka ni ma na yanke ƙauna ba sai na je inda suke ba.
Gaskiya ba a kyauta maka ba. Kuma shi ma malam bai maka adalci ba. Ai iyaye ba abun wasa ba ne.
Wannan dalilin ya sa shi kansa malam ɗin har yanzu ba shi da wata kima a idona. Saboda ina zargin sa da cewa shi ne Ummul aba'isin shiga tsakanina da ni da iyaye.
Haka ne. Amma ina so ka sani, ai ita mahaifiyarka ba ta da laifi a cikin wannan abin da aka yi mata. Kuma soyayya irin ta uwa da ɗa, na yi imani da ta san inda kake, ita za ta zo ta neme ka. Abban Anwar, ka yi min wani alƙawari guda ɗaya don Allah.
Wani alƙawari ne?
Don Allah. Sau ɗaya kawai.
Shikenan, na amince. Amma ba yanzu. Sai Allah ya sake ki lafiya. Na ga ɗan da na haifa lami lau. Insha Allah.
Daga wannan rana na ƙudiri aniyar sai na nemo inda mahaifiyarka take. Wanda sanadiyyar haka ne na nemi taimakon ƙawata Zainab. Zainab, na neme ki ne saboda ina da yaƙini ke ce kawai za ki iya taimaka min wajen aikata wannan alkhairin.
To amma ƙawata, mu da ba mu san garinsu ba, ta yaya za a yi mu binciko shi?
Ba kin san malam mai almajirai ba? Malam Isiyaku?
Ƙwarai na san shi, a bayan layin mu yake.
Yawwa, to ai a wajensa yayi karatu. Shi za ki je ki samu, don Allah ki ce na ce ya kwatanta mana ƙauyensu saboda ina so in je in ga mahaifiyarsa, wato surukata kenan.
Kar ki damu, insha Allahu zan miki wannan ƙoƙarin. Ba wata matsala, zan je in same shi, da yadda muka yi da shi zan zo in gaya miki.
Ba damuwa, godiya nake.
Ki ɗan ɗora mana wani abu mu samu.
To shiga mun kicin ɗin baƙonki ne. Tashi mu shiga. Kicin ɗin baƙonki ne.
Malam, barka da wuni.
Yauwa, barka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na je makaranta aka ce min baka nan, kana gida.
Eh, da ke na ɗan lalura ne kwana biyu, ɗan zazzaɓi.
Allah sarki.
To ban cika fita makarantar ba.
Sannu. Amma malam, baka gane ni ba.
To ban shaida ki ba, ban shaida ki ba.
Sunana Zainab, ƙawar matar Nasir wanda ya zama wurinka.
Nasiru dai wanda na sani? Yaro da i karatu a nan?
Insha Allah.
Kin gan shi ne?
Eh malam, saboda ni ƙawar matar shi ce. A gurguje malam, na zo za mu ɗan yi magana mai matuƙar mahimmanci saboda muna son da ni da matar shi mu je mu ga mahaifiyar shi, mu san halin da take ciki. To shine muka zo mu samu ƙarin hasken bayanin inda garin su yake da address ɗin gidansu, yadda za mu je mu same su. Dan Allah malam, ka taimaka.
To, Allah kin ɗauko babban aiki. Amma sai da ke za ki iya, ba abun a ce mai wahala ba ne. Ni ma rabon da in sa Nasiru a idona na kwana biyu. Ko kuma in ce miki an samu watanni ma. Domin ni ban san duniyar da Nasiru ke ciki ba. Amma dai wannan mata tasa ina roƙon Ubangiji Allah ya mata albarka. Shi ma ɗin da i watsar da ni Allah ya masa albarka.
To malam, a yi haƙuri a gaya min kawai sai in rubuta.
Domin yana nan yamma da garin nan namu. Garin su abin da kamar wuya zuwa. Sunan garin nasu Saye. Kuma Bayan nan yamma da garinmu ne, kusa da wani gari da Murgu. Shi wannan gari yana da wahalar shiga. Akwai rairai a hanya da jar ƙasa. Ko mu da muka yi kafin mu shiga. Idan Allah ya sa ka nemi taimakon masu motar shanu sun taimaka maka, to ka shiga ranar kasuwa, to tafiyar takan zo da sauƙi. Kuma garin nasu da gidan nasu ba ɓoyayye ba ne.
Kai ƙawata, na gode, na gode, na gode ƙawata, sannu da ƙoƙari.
Me kuma abin godiya bayan ni da ke duk ɗaya ne, matsalar ki ai matsala ta ce.
To amma yanzu babban matsalar shi ne, kin gane? Ta ya za a yi mu yi tafiya har kwana ɗaya ko biyu ba tare da ya sani ba?
Kuma haka ne, amma ai ba za a rasa abin yi ba. Kin ga mijinki nan ya zo, tashi mu je ki raka. Na wuni.
Lafiya lau. Kenan har ziyara ta ƙare ko dai zuwa nan ne sa za a fita.
Kar ki manta fa ki gaya min.
Kina ji? Faɗa mishi da bakin ki.
Yaya kuke ta tambal-tambal da ni ne? A gaya mana menene ake ta ɓoye-ɓoye?
Wallahi dama akwai wata 'yar uwar babanmu da take riƙo a gidanta. To ta koma gidansu ne, yarinyar ta girma za a yi bikinta. Shine da su Umma da duka ƙawayenmu za mu taru mu tafi. Shine mutumiyar ta ce tana so ta je, na ce ta gaya min.
Tunda kun sako su Umma ciki, ai ba ni da wata hujja da zan ce kuma ba zan ba da dama a tafi ba. Allah ya kai mu, kuma zan haɗa da kuɗin mota saboda ni ma a haɗu da ni a cikin ladan ziyara.
Adda gudunmuwa?
Eh.
Allah ya ƙaro.
Wata ba, na faɗa miki ai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tunda nake a rayuwata, tunda nake a rayuwana, ban taɓa tafiya mai nisa a ƙafa irin wannan ba.
To ƙara ni ashe da muka je kudu ni da ƴan uwana da muka je ziyara, na rantse da Allah tafiya muka mun bala'in nisa, amma ƙara waccan da wannan. A baki duba ki ga lokacin da fa mota ta ajiye mu aka ce nan kusa ne, gashi muka ha ba dan har yamma fa ƙoƙarin
Kin ji ƙayoyin To kin ji ƙayoyin da na taka?
Aya ni ba na taka ba. Ai ki ce wani ke kin taka, ai da na ce in cire miki a bishiyar nan da muka tsaya hutawa cewa kika yi ai ba ki. Kin ga ma ina hango ga gidaje ta.
Ko wa'ancan bukkokin? To kin manta mun wuce wasu duk gero ne a ciki su dawa.
Eh, duk ga gonaki nan. Gaskiya ba za mu iya komawa yau gida ba.
Wayyo.
Kin ji kawai na gaya miki gaskiya sai gobe. Nan wahalar har ina.
Ki ga bakina in bai bushe ba ishi.
Yunwa ma nake ji. Haba. Gaskiya Allah dai ya kyauta kawai. Mun gaskiya wallahi ni in ba ki ba ko gaskiya ba zan iya wannan tafiya. Ke kin sani.
Na sani ƙawata, wahalar nan fa tare muke sha, ke ba kya tausaya min ko dan abin da yake cikina ke min.
Ba ki ga garin. Ai ni dan juna biyun da kike da shi ne kawai nake jin tausayin ki, amma ba dan shi ba ni wani tausayi za ki bani. Tunda duk wahalar nan.
‘Ya'yan nan na yaba muku, na ga ƙoƙarinku fiye da tunani, yanda kuka keto ƙauyen nan namu, hanyar nan tamu mai wahalar tsiya. Ko mu da muke cikin karkarar nan wallahi kin ga faman wahalar da muke sha, Allah kaɗai ya sani, amma kuka keto da ƙaya ne da kara da waye kuka shigo inda nake, Allah ya muku albarka.
Amin Umma.
Amin Umma, amin amin. Ai babu komi, mu da ku duk ɗaya ne Umma.
Haka ne Umma. Duk yi wa kai ne, ai yanzu an zama abu guda. Sai dai Umma muna neman wata alfarma gare ki, Allah ya sa za mu samu.
Wace alfarma kuma?
Umma muna so ki bar garin nan. Dan Allah ki shirya ki bi mu koma can. Saboda so muke ki ba Nasir mamaki.
Hai, kin so samu wani gun da yake min takaici. Takaici na in buɗe ido in ga Nasir. To, amma dai an ce mutum baya ƙin ta mutum, an ce wai ɓarawo ka gudu. Ba za ku yo tattaki Da lalume da kwatance da komai ku zo inda nake in watsa muku ƙasa a ido ba. Amma gaskiyar magana Kabiru nake ji. Kabiru ne damuwa ta yanzu.
Umma kake damu idan Kabiru ne. Aikin ci da daddare yake dawowa. To idan ya dawo za mu je mu same shi mu yi magana. Na san ba zai ƙetata mu ba. Idan har ya amince kin ga sai mu shirya mu tafi.
To amma dai wallahi ba san raina ba. Na fi son in zauna a ƙauye na, amma tunda kun matsa ba komai. In Allah da zan bi.
Wannan zaki gode ma. Ita ce ta yi ƙoƙari.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ana samun surka ta gari irin ki, ai uwar miji ba za ta yi kuka ba a rayuwa.
Haka ne musu dole ba tare da sun shirya ba suka yadda kuma suka biyo ni. Yanayin da na same su na wahala shi yasa ni alƙawarin cewa ba zan taɓa haɗa ku ba har sai yanayin wahala ya bar jikinsu. Na nemi amincewar iyayena na kai su gidanmu da niyyar za su yi sati 2. Haka muka yi ta ɗawainiya ni da Zainab wajen ɗawainiya da su.
Wato Zainab kin gane yanzu tunanina ya koma akan yanda za a yi a nemo musu kaya na mutunci haka suna sawa.
Gaskiya haka ne ƙawata, saboda kin ga mu kayan da muke sawa Baba ba za ta iya sa su ba.
Ba zai yiwu ba.
Dama dama ma shi Kabiru za ki iya tsinto mai kayan Nasir sai ya rinƙa sawa. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yanzu me shawara?
Wato kina ji ƙawata, akwai kuɗaɗe da nake tarawa saboda haihuwata. Ina tunanin su zan baki, ki je kasuwa sai a nemo musu atamfofi. Ita maman kenan wanda zai mata za a musu ɗinki dai cikin mutunci.
Gaskiya kin yi shawara mai kyau ƙawata. Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma na ɗau nauyin kuɗin ɗinki.
A'a.
Insha Allah zuwa gobe da yamma zan zo in karɓa kuɗin sai a je a siyo mata atamfin na mata ɗinki daidai da jikinta.
Gaskiya miki ƙawata.
Ba komai.
Na gode, na gode.
Allah ya kyauta.
Kin ga gwanda ma ke kina zuwa can kina ɗebe mata kewa. Eh, gwanda ma shi Kabiru kin ga yanzu shi yana zuwa nan yana karɓa mata abinci. Tunda ni kin ga yanzu ba ni da halin da zai ce kullum sai na fita na je wajen su.
Haka ne ƙawata. Insha Allah zan miki wannan ƙoƙarin. Ai ni ma babata ce.
A sosai.
Zan rinƙa zuwa ina ɗebe mata kewa. Kin ga shi Kabiru ya rinƙa zuwa yana karɓar mata girki. Duk yadda muka rinƙa yi da ita zan rinƙa gaya mata. Tunda shi mai gidan baya nan.
Na gode ƙawata.
Ba komai wallahi.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
Amin.
Allah ya kawo miki miji na gari ke ma.
Yau ne ranar da na tsara cewa za ka zo ka tarar da su ba zato, shi yasa na shirya cewa zan je kitso. Yanzu haka muna zulumi inda Kabiru yake. Tunda muka aiko shi ya ɗauka wa inna abinci. Ganin da muka yi shiru shine muka aiko Zainab akan ta zo ta duba. To shine da muka ji shiru sai muka tafi.
Yanzu kuna nufin ku ce ƙanina na kashe?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kace? Ka kashe shi?
Nasir, kana nufin ka kashe shi?
Nasir, yaushe ka zama ɗan ta'adda ban sani ba.
Kana nufin ka kashe Kabiru kenan?
Yanzu Kabiru ka raba shi da duniya ya mutu.
Ki haƙuri Umma. Nasir, yanzu ya aka yi kashe shi?
Salamu alaikum. Yau,
Yana ina ne? Na kwarton yake ne?
Nasir, kada ya kashe shi, mutuwa ya ne? Kashe shi?
Ya kashe shi.
Alhaji Nasiru, ashe sai da ka kashe shi? Ina kai masa hankali, kai masa hankali.
A gidan uban wa kace mun hankali, kashe shi aka ce maka nai.
Ai, na to. Shi ai shi ne, to ai shi.
Za mu tattara ga baki ɗaya za mu je police station.
Kaga malam ba kwarto ba ne. Ƙaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Yalla bai, ai ina jin al'amarin tunda ya cika.
To, gaskiya wannan kes ɗin ba a nan ya kamata a ce mun yi shi ba. Tunda har an samu irin wannan accident ɗin, za mu tattara ga baki ɗaya za mu je police station.
Ya kamata Ni zan iya tafiya ko?
Gaba ɗaya. Ina jin kyakiya.
Ɗan sanda ka yi haƙuri. ‘Ya'yan nan ‘ya'yana ne tun ni na haife su. Kabiru yana da matsala tun yana yaro aka ɓata masa rai. In dai ba na abu aka yi mai na daban ba, dogon suma yake kafin ya farfaɗo.
To insha Allah ina jin yanzu ma dogon suman ne. Bismillah. Bismillah insha Allah ina fatan haka.
Wannan aikin namu ne. Ki yi haƙuri.
Dole za mu je ofis. A jira farfado.
A'a, da
A ɗan jira farfado.
Yalla bai bawan
Ya ga bai mu. Inda mu Kabiru. Kabiru lahi.
La ilaha illallah.
Kabiru lahi.
Ki ɗauko makullin mota a kai shi asibiti mana.
Sannu Kabiru lahi. Masha Allah.
Yana dogon suma.
Ashe bai cika ba.
Shikenan, ba matsala. Za mu je da kai ofis kai kuma. Za mu je da kai police station. Za mu je da kai ofis. In mun je za ka yi.
Yalla bai, ba fa ni ba.
Tafi da shi.
Kumburi ga doki sai ya ga raƙumi.
Tafi da shi munafiki. Shi ya haɗa tsiya.
Kai haƙuri, shafi gare ni. Duk wanda na kutuba baya tashi. Kai kare Allah ya sa jini na ne. Shi za ka tashi. In Allah ya da shi kenan. Alhamdulillah Allah zalika. Kabiru ya taso. Mun gode Allah. Dan uwa alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Kabiru lahi. Kabiru lahi. Kabiru lahi. Kabiru lahi bike.
Ni lalle su gane su wallahi. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Kabiru ya dawo. Kabiru ya dawo.
Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka.
Ya kowa san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinya ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki.
Ba dai ta mutu ba.
Kuma san me kika rubuta?
Amma ba za ka duba wannan lamarin ba.
Kuma san yaya zaki ki wanke.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara.
Me zaki gaya mun?
Tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Na rantsi da Allah da abin da ya sami ta ki sani ke ma wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe ki.
Zan yi wa daɗi magana.
A haka yake tunanin zaki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mu? Matar da za ku allura kuma?
To kowaye sai an nemo shi.
Ba na kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lalle ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashin an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwasai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, conflict, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar.
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare ni.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin sa bai baka.
Nafisa, Nafisa.
In dai Abubakar ne.
Ko so kuke kawai na mutu ma kowa ya a cikin gidan nan ne wai ni.
Ba na buƙatar.
Kin fi so ki zauna a gidan babanki.
Nafisa! Na tsane ki Ilham.
Ko da wani kaji zai faɗa mata wannan kalmar sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Dalar
Produced by Yusra Shua, find out in Nafisa, and directed by Kamal Mijinyawa.
Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki.
Kar ku je ku kashe wa yau Allah auren.
Me kike tunanin 'yan cikin gidan nan za su ce?
Kowa ya san abin da yake faruwa.
Nafisa, Nafisa. It's easy to get it on YouTube platform channel Yusra Movies.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Korafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.